Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. To masu bibiyan mu a cikin wannan shiri, in ba a manta ba, muna tattaunawa ne dangane da batu da ya shafi ainihin zamantakewa na aure, yanda ainihin iyaye da kakanni suka riƙe aure saɓanin kuma 'ya'ya na yau. Za a yi aure kaga aure yana ta watan gariya, wata ɗaya biyu aure ya mutu da ainihin makamantansu. Muke tambaya me yasa mazaje na jiya sun fi riƙe aure fiye da yau? To waƴannan abubuwa shine muke ainihin tattaunawa, kuma muna samun ra'ayoyin al'umma dangane da ainihin wannan batu. Yau ma dai muna tare da Malama Yasira ce. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya gajiya, kwana biyu?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ina ganin tun muka yi hutun sallah ba mu ɗaura ba ko?
Ba mu Ƙwarai kuwa.
Haka ne, an bari a huta.
Ai ko an huta sosai.
Ke ma kina ji an ce kin yi ɗan zazzaɓi.
Wallahi.
To ya jiki?
A jiki alhamdulillah yayi sauƙi.
To masha Allah, Allah ya sauwaƙe.
Amin amin.
Idan muka duba, bari mu ɗauki wani ɓangare kuma na duk ya shafi aure ne, yanda surukan da suke mutunta surukansu, ma'ana iyayen matansu. A yanzu sai na ga abin kamar ya yi rauni, tunda za ka ga mutum ya kalli matarsa ya ƙunduma mata ashar, ya ce ko sai ya kira sunan babanta ko sai ya kira sunan mahaifiyarta, ba su isa su yi kaza ba da makamantansu.
Subhanallah.
Wanda yake mu kuma mun tashi mun ga ana mutunta ainihin surukai kamar an ɗauke su ma iyaye ne da makamantansu.
Gaskiya ne.
Ban sani ba me kika hararo wanda yake kawo wannan abubuwa kuma a wannan zamani namu?
To a'udhu billahi samil alim minash sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbas abubuwa na yanzu sun canza na surukai kamar yadda ka faɗa. Da mata sukan ɗauka iyayen mazajensu kamar iyayensu.
Haka ma maza.
Su ma mazan sukan ɗauki iyayen matayensu kamar iyayensu da suka haife su. Za ka ga akwai mutuntawa, akwai darajawa, akwai girmamawa dai a tsakani, wanda idan mahaifin matarka ya baka umarni kana tunanin kana jin kamar mahaifinka ne.
Sosai.
Haka ita ma a cikin gida ko da tare take da iyayen miji, zaka ga sama inna sama inna ƙasa, za ta mata komai na rayuwa kamar yadda za ta yi ma mahaifiyarta. To amma yanzu tabbas an samu wani shi ma me zan ce, bambanci tsakanin da da na yanzu. Ban san matan daga matan ne abun ko kuma daga mazan ne, domin duka ɓangarorin biyu duka Ko kuma daga surukan ne, duka ɓangarorin biyu yanzu an sama bambanci, ba wai kamar da ba ne gaskiya.
Ko kuma daga surukan ne. Don dole a duba kowane ɓangare.
Maybe to abubuwa dai da yawa daga iyayen abin yana faruwa, surukan su ma sun ɗan canza ba kamar na da ba. Yanzu dai duka zamani dai abu ya canza, ana ta ƙoƙarin ya za a yi da ta dawo.
Da siriki idan ya lura mijin 'yar shi ba shi da wani abu haka, zai kira shi ya bashi ya je gidan ba tare da ya nuna ma, kar ka taɓa nuna ma cewa daga nan gidan aka baka.
Wannan gaskiya ne.
Saboda ya riga ya san mata suna da rauni na gori da makamantansu.
Ƙwarai.
Kuma zai yi farin ciki ya tafi ya yi kamar shi ya je ya fafutuka ya kawo.
Sosai sosai. Ƙwarai ma kuwa, tabbas.
Da ana haka.
An sha yi, ana yi.
Ah,
Har yanzu akwai iyayen waɗanda suke kamar na da sukan yi haka.
okay.
In aka ga sirikin bashi da shi, za a kira shi a bashin. Saboda me? Su ba wai burin su a ce wai 'yarsu ta dawo gida, a'a, burin su ta zauna ko da su ne ɗin za su ciyar da 'yar.
Su zauna lafiya, eh.
Zaka ga su burin su su ga yarinyar ta zauna a gidan miji, an bata abin da za ta, ko da ma ita ta kawo ƙorafin, za a ce menene, in abinci da za a ɗauka a bata, a ce ki je ki dafa da ke da 'ya'yanki ki ci. Zaka ga ana ta bibiyan zaman. Saboda me? Saboda ba sa son su ga wata ɓaraka ta faru a tsakanin ita da mijinta. Suna ƙoƙari iyaye su toshe wannan kafa, amma yanzu gaskiya abu ya canza. Miji zai buɗe baki ya zagi matar shi ko ya zagi iyayenta, wasu ma a gaban iyayen ma zai faɗi magana.
Eh, Dan ni na yi wannan case ɗin a office ina na Salinga Development Foundation, an haɗu gaba ɗaya kowane ɓangare a sasanta. Haka shi mijin ya nuna sirikin shi, inna lillahi, abin ya bani mamaki, ya ƙunduma mishi abin nan.
Zagi.
Eh, wannan abu ya bani mamaki ƙwarai da gaske.
La haula wala quwwata illa billah. Tabbas akwai irin wannan.
Ka gani?
A yanzu kam akwai irin wannan. Namiji baya ganin girman. To ni kaina yanzu ba zan iya cewa ma ga daga inda abin yake, na san daga inda abin yake tasowa ba. Na san dai a iyayen mijin ma wani lokaci da iyayen mata akwai bambanci irin na da da na yanzu. A surukan yanda suka zama surukan zamani, su yaran haka su ma iyayen suke ganin cewa ba mu ma yanzu mun zama iyayen zamani.
Yawwa, to yanzu kin ga To ina ganin malama, inda ya kamata mu fara mai da hankali kenan, kamar sun shigo da zamani a cikin abun.
A cikin maganan aure.
Eh.
Surukai sun zama su ma na zamani.
Saboda abin da surukan da ba sa yi, ko da ya aka ce wannan ɗanki ne ya auro, zaka ga suna zaune, abin da aka fi sani da suna zaune a gida ɗaya. Ga suruka uwar miji kenan, ga mata, matar ɗa kenan. To zaka ga ana zama na mutunci. Idan gari ya waye, ita wannan za ta je ta gaishe da surukarta. Mama, an tashi lafiya, kaza kaza. Ita kuma mama za ta ringa kula da cewa me yake faruwa a tsakanin wannan yarinyar da shi ɗana da na yake auren yarinyar.
Ta tabbatar suna zama lafiya.
Suna zaman lafiya. Tana nan tana sa ido, idan ta ga wata ɓaraka za ta faru a tsakani, to za ta yi ƙoƙari ta ga ta toshe wannan ɓarakar.
Saboda ita ma ƴarta ce.
Saboda ƴarta ce, ba ta so ta ga wani abu ya faru. To amma surukan yanzu ba sa irin wannan. Akwai surukai waɗanda na sani na yanzu, ba na da ba. Ɗa ya dawo ya shigo ɗaki, za ta kwaso ƙafa ita fa a matsayinta na mahaifiyar shi, ta shigo ɗakin ta zo ta zauna. Ba haramun ba ne ta shigo ɗakin ɗanta ne ta zauna, amma akwai lokacin da ɗanki ne amma bai kamata a wani wurin ki sa mai ido.
Gaskiya.
To akwai da sani za ta shigo ɗakin ta zo ta zauna.
Duk hirar da za a yi.
Idan abin da ya siyo zai ɗauka, ga nata dama ƙullun ta daban, ga nashi da shi da matar shi. To sai ta buɗe duka biyun ta gani. Ba ma ya siyowa irin kai ɗaya ke siyowa nata, in na 200 ne nata na 200, nasu na 200. To amma za ta zo ta buɗe ta ga duk kai ɗaya ne fa, amma in ta ɗauki nata sai ta ibi nasu ta ƙara a cikin nata.
Kaga wannan tana rage ma kanta girma da daraja a gurin ita surukar ta.
To ka gani? Sannan tana tun ita matar yaron tana haƙuri da irin wani abun, za ta zo ta zauna a ɗakin ta ƙi tafiya. Ya ce wani lokaci, "Babu, ki je ki kwanta mana." "A'a, ina kallo ne." Ga abin kallo a ɗakin ta fa. Amma sai ta zauna a nan ɗakin za ta yi kallo, ta kai musu 12n dare, 12:30 a cikin ɗaki.
Yana kallo. A wannan ai kuma ta wuce.
Shi ɗan in ya gaji zai kwanta ya bacci, ita surukar tana jin kunyar ta kwanta ga maman mijinta.
Gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Haka za ta zauna a wurin har maman ta gaji da zama.
Inna lillahi. To amma ta binta ma ita haka aka yi mata?
Sai ta To yau da gobe, yau da gobe, har ita surukan ta magaji cewa fa ga fa abin da maman take. To ya fa kamata, ka san irin wani abu ya faru, sai wata za ta fara neman ƙawayenta, "Kun ji fa abin da uwan mijina take min kaza." Wannan zai bata shawara, wannan wani ya bata mai kyau, wani ya bata mara kyau.
In aka samu wata hatsabibiya sai ta bata mummunan shawara.
Har aka zo aka fara bata shawarar mara kyau, to tunda dai ita bata ji kunyar ki ba, ke me yasa zaki ji kunyar ta?
To ai kaga an zo gurin.
Ya kamata ke ma ki nuna mata ke ma 'yar zamani ce.
To.
To daga nan abu sai ya fara ta nuna cewa fa ta fara jin menene, ta fara cire kunya ma surika. Ga surika, ga ta ita, miji ya kwanta, ita ma za ta ci ta kwanta a bayan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ita kuma surika tana, kaga ai ba abun babu daɗi, ke ɗanki ne.
Gaskiya, gaskiya.
Ita idan ta cire kunya, abin da ita surukan akan ta abin zai ƙare, ba zai daɗi ba. Saboda haka ina ga irin wa'innan abubuwan kusan da surukai suke yi shi yake sawa kaga wani lokaci babu girma a tsakani. Tun ana ganin mutunci har an zo an daina ganin mutunci.
Gaskiya.
Kuma sau da yawa mata mu mun fi yin wannan abu. Maza gaskiya ba sa shiga irin wa'innan abu, ai shi namiji baya shiga irin wannan abu.
Ma namiji ina yake da gaskiya.
Mata sun fi yin irin wannan abun. Ki ga mace ta zo ta zubar da girmanta a wurin matar ɗanta. Da tana ganin girmanta, yanzu ta daina ganin girmanta. Sai ka jama'a wani suna ma za ta ɗauko ta liƙa mata, ta laƙana mata. A matsayinta na me? A matsayinta na mahaifiya ce a wurinta, amma kuma girma ya riga ya zube, girma ya faɗi. To saboda haka gaskiya surukai dai, iyayenmu mata, ya kamata mu ringa kulawa a wannan daidai wannan lokacin.
Gaskiya.
Idan ɗanki ya yi aure, to ki rabu da shi, wannan ba huruminki ba ne. Ke huruminki na uwa ne da kika haifa, a baki haƙƙinki. Wancan haƙƙin kuma wanda bai shafe ki ba, ki bar shi da shi da matar shi.
Gaskiya.
Kowanne yana da haƙƙin shi, uwa tana da ɓangaren ta, wannan mata tana da ɓangaren ta. Abinda ke uwa zaki iya ma ɗanki, mata ba za ta iya ba.
Sosai.
Abinda mata za ta iya yi ma mijinta, ke uwa ba za ki iya ba, bai shafe ki ba. Saboda haka kowa ya tsaya a matsayin shi.
A matsayin shi gaskiya ne. Masu kallon mu, bari mu je mu anshi wannan saƙo, alabashi muka dawo sai mu ɗaura.
Makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya.
Masu iya magana kan ce ba a raina mafari, kowa raina mafari ba zai yi tabarma ba. Hamshakiyar ƙungiyar makarantar Queen Amina College, aha, kaji da daddiyar makaranta. Da daddiyar makaranta da ta samo asali ta kafi digirgir ta yayi ɗalibai da dama suka samu nagartaccen ilimi. Tabbas faɗi ƙara, hamshakiyar makarantar Queen Amina ta zamo abin alfaharin jihar Kaduna da faɗin Najeriya. Yawwa, ina tsofaffin ɗalibai da suka karatu a makarantar Queen Amina tun daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022. Aha, ku dakata ku saurara, wannan hamshakiyar gayyata ce, gayyata madaukakiya a ko ina kuke. Ranar 28 ga Watan Oktoba na shekara ta 2023. Maza ku amsa gayyata, maza da marmaza ku halarci taro. Ana gayyata ku kasaitaccen taro na tsofaffin ɗalibai. Taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. An tsara, an shirya taron, kuma zai mai da hankali wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da makarantar gaba da ba da tallafi domin ci gaban makarantar Queen Amina, musamman a game da wasu muhimman gyare-gyare da suka kamace ta, kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta taka rawar gani ta iyayenta ta taimaka wa makarantar. To yanzu me ya rage? Yanzu sai a ɗora a dasa domin ci gaban hamshakiyar makarantar Queen Amina. Tsofaffin ɗaliban makarantar Queen Amina, rana taku, taro naku, lokaci ne da za ku nuna kishi domin makarantar Queen Amina ta ƙara martaba, ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara bunƙasa. Kar ku manta taron a ranar 28 ga watan Oktoba shekara ta 2023, taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Kana taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. Kuma wannan hamshaƙiyar gayyata ce ga dukkanin tsofaffin ɗalibai daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022, wato 1942 zuwa 2022. A wannan rana za a fito fes, shiga ta alfarma da nuna farin ciki. Za a yi kaɗe-kaɗe, raye-raye, bushe-bushe, waƙe-waƙe, ke taka ke juya, za a zagaya cikin makaranta a cikin murna. Taro ne na farin ciki, lokaci ne na nuna kishi ga hamshakiyar makarantar Queen Amina College. Dukkanin tsofaffin ɗalibai, rana taku, biki naku, taro naku, a iso lafiya, a koma lafiya.
Makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya.
Zancen marayu ne nufina, wurin marayu yau na auna. Ga kwalla a ido da zuciya kuka da raina.
Rayuwa sai da agaji, taimakon wanda ya dace, ba sai kana da alaka da shi ba. Kai dai aikata alkhairi ga kowa, sakayya tana wurin Allah. Ku ribibiri bata ga aikin Allah, ku ba da kalilan, rabbana ya ba da kasiran. Ku dakata ku saurara. Almu'azzim Orphanage Care Foundation da ke a Bashin Moro daidai da Kotuwan Tudun Wada Kaduna, cibiya ce da ta daɗe tana taimakon marayu da sabunta rayuwar marasa galihu da nuna musu gata. Ayyukan cibiya a bayyane suke a zahiri. A don haka al'ummar musulmi ko ina a faɗin duniya, ga aikin Allah ya taso. A yanzu cibiyar ta Almu'azzim Orphanage Care Foundation tana neman agaji da taimako daga al'umma don gina makaranta da wurin kwanan marayu. Wannan gagarumin aiki ne, sai mun haɗa hannu da ƙarfe. A don haka ina masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, gwamnatoci da duk masu sha'awar taimakawa akan aikin Allah daga ko ina a fafaɗin Najeriya da ma ko ina a faɗin duniya, kuna iya ba da naku taimakon ta asusun ajiya a banki kamar haka. Sunan asusun ajiya Almu'azzim Orphanage Care Foundation. Lambar asusun ajiya 0034618784, banki Stanbic Bank. Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 07037942712. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. Allah ya albarkaci dukiyarku, Allahumma amin.
Yau gari falga marayu.
To barkanmu da dawowa. To Malama Sira, idan muka duba kuma har a yau dai a da idan siriki ya ga sirikin shi, in takalmi ne ma a kafan shi, wallahi cirewa zai yi. Misali zai wuce ta ƙofar gida ko wani abu, za ga ya cire takalmi saboda girmamawa, ko kuma in ya hango shi yana zuwa, wallahi sai ya canza Ya canza hanya.
hanya.
To amma na yanzu ma dai sai a hankali, sai dai an barka dai kawai ya wuce.
Ya wuce.
Sirikin shi ne ba.
Eh, to ai yanzu kunya ce ba a ce
ba ma baban a barka dai kawai.
Kunya ce ta yawa, ba a ce rashin kunya ba ko? Saboda shi ma sarki yanzu ya riga ya zama kawai wani fa yana auren yar mutum ce, amma shi kanshi bai ma mai da shi wai wani abun a zuwa Wannan shi babu ɗaya, kawai da rashin kunya ce ta 'ya'yan zamani da abubuwa sun canza duka.
To kila ko an bashi wahala gurin neman auren ne.
Kuma yanzu kamar an zuba ma mutane wani ruwan rashin kunya, kowa ya sha irin haka. Zaka ga abubuwan gaba ɗaya sun canza. An ka gani a wurin wancan, suka je ka gani a wurin wancan. Wani a zai zagi 'yar, ya zagi mahaifinta, ya ce tsohon banza wanan nan naki ka gani akwai masu irin wannan, za su daki matar, su zage ta, su wulaƙanta ta. In ta ma tsaya wata iyayen nan ta ma a ɗauko su a daddan ƙara musu zagi.
Malama da kike magana, na ga bakin abokin aikin mu mai kyamara dan jami'i, kana da abin cewa ne?
Wato ina da abin cewa. A wannan gabar matsalar ta faro ne tun daga kan neman auren. Zan baka misali daga gare ni. Ni matar da aka ɗaura min aure da ita ta fari ban san ta ba, bata san ni ba, ba ma na ganin aka ɗaura min auren kuma na je na zauna. Kagar ban kai wani dacen nesa ba. Akwai yarinyar da na taɓa gani, ina ga maka fa a zamanin mu ne ba can ba, na ce ina son ta. Wallahi daga radda na ce ina son ta, har aka kai lokacin da wani ya zo ya kasa ni, bata ƙara bi layin mu ba.
Don kawai ka ce kana son ta.
Saboda in za ta wuce wajejen akwai iyayenmu da ni, kar wani ya fito ya ganta, tunda duk an san cewar ina son ta. So saɓanin yanzu ta da gidanmu wani bawan Allah, kamar yadda malama ta yi magana, Ita ɗakin nata in ka shigo cikin gidan shine ɗakin farko. Ta san lokacin da mijin yake dawa, yana shigowa.
Ita uwar mijin.
Ita uwar mijin. Sai ta jawo shi. Kawai yana zuwa ya ji an ja rigar shi yiwu an shigar da shi cikin gida ɗaki.
Inna lillahi.
Mahaifiyar shi.
Mahaifiyar shi. To duk fa abin da ya zo da shi a nan shigowar da ta kama shi, to ya haramta ya je can ɗakin da shi.
Malama, ke kin ji bala'i.
Ka ji abin da yake faruwa.
Sannan da ita amarya ta fara ganewa, shi ma ya fara ganewa ta idan zai shigo ɗin sai ya tsaro irin abin da zai iya bata ɗin sai ya shigo da shi.
Tabbas.
To ita kuma amarya a kai mata nata. To ka san shedan da shu'umanci na ya mace, tunda ta gano haka ana nan ana nan ana nan, radda aka kawo mata nata, to abin da za ta ɗora a kai ma waccan uwar mijin shine kai da ƙafa. Daga nan ba za ta ƙara mashi komi ba. Wannan da ina ga maka a zamaninmu ne. So rayuwar auren ta bambanta da ta yanzu da ta da.
So nan in ka a bayaninka kaman ita uwar miji ita take shiga harkar.
Ita ce take shiga harkar. Kuma duk hanyar da ɗan zai bi ya yi mata ladabi iya ladabi. Ita ma yarinyar ta yi ladabi iya ladabi, amma sai da aka kai makura da sun zo suna magana, idan ta yi magana ta ce kai wance a dai ƙara duba maganar nan a gani. Ka gani bata ce mata ƙarya take ba, amma a ƙara duba maganar nan a gani. Sai ta tashi kuma ta bar wajejen tana faɗin wannan, to ta bar maganar.
Malama, me za ki ɗora daga nan maganan da shi Awal Ɗanja ya ce?
Wannan maganar da ya faɗa gaskiya ne. Yana faɗin maganar ni kaina na tuno wani da aka yi irin haka.
Na'am.
In zai zo ma matar da abu sai dai ya riƙo wanda zai ba matar sai ya sa shi a hula. Sai ya sa hular. Haka Wallahi saboda uwar.
Allah malama. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wato iyaye suna shiga wani hurumi da ba nasu ba. Allah ya ce a kyautata. Iyaye sai da Allah ya faɗe ki ke uwa so uku sannan ya faɗi ma uba. Ya ce a kyautata miki. To ƴaƴan nan idan suna ƙoƙarin kyautata mana bai kamata mu ringa ƙware su ba. Kada ki sa ido saboda ke ma da can da mijinki yake miki ai ina ga uwar shi bata zo ta hana a miki ba.
Sosai.
Saboda haka mu ringa fa tsayawa fa matsayin mu fa. Ya kasance ki san cewa haƙƙinki haƙƙinki ne, haƙƙin waccan haƙƙinta ne. Iyaye suna shiga irin wa'innan abubuwan fiye da kima, fiye da tunaninka. Idan kana jin labarai irin wa'innan, wani abun da ido zaka gan shi ƙiri-ƙiri.
To yanzu dai ki duba da Ɗanja ya ce mana wai in ya zo sai ta jawo shi kawai.
Iyaye suna yi. Sai ta janyo shi. Ana irin wannan, ni na ga irin wannan kuma na ji labari irin wannan sau da yawa. To saboda haka kaga irin wannan rashin kunya dole zai shigo ciki.
In kuma haɗe da 'yan zamani.
Yawwa, yau da gobe tun tana haƙurin tana haƙurin tana haƙurin, to wata rana za ta zo haƙurin ya ƙure.
Tana haƙuri, tana haƙuri.
In an samu ma mai haƙurin kenan, in an samu marasa kunya dama wata ma 'ya'yan yanzu kamar shi yanda ya faɗa an mishi aure bai san matar ba. To 'ya'yan yanzu ma da ka ce kana nema, a maimakon ma ta ji kunya, ni kaina na san wannan, in mutum ya ce yana son ki to tabbas kin duk inda kika san ma za ki gan shi kin daina bi.
Na da kenan.
Na da kenan. To amma yanzu sai kaga in ka ce kana son yarinya ma, to ƙarshen ta wanke kafa za ta yi ta je ɗakin mahaifiyarka. Ba fa ka aure ta ba.
Eh?
Ba a yi wani labari ko wani bai ko ba a yi ba, ba a yi ko za ta je ta zauna ta ta fira da maman.
Ita kuma ta sake jiki tana hira da
Tai tai kaga abubuwa iri iri saɓani.
To kin ga ai yanzu raini zai shigo ciki in ta Eh.
To tun daga nan tun daga nan raini zai shigo ciki. Saboda me? Saboda tun kafin ma kai ka je a yi maka bekon ta riga ta zo gidanku, ta riga duk abin da bai kamata ma ta gani ba ta gani. Kaga daga nan raini sai ya shigo.
Allah shi kyauta.
Amin.
Masu kallon mu, kun ji tattaunawa da muka yi da Malama Yasira dangane da aure a jiya da kuma yau, da sirikan jiya da kuma ainihin yau, ga kuma irin bayanin ma da shi Awal Ɗanja ya ƙara ya mana a ciki. To sai mai fata dai Allah shi kyauta. Za mu ɗaura a shirinmu na gaba insha Allahu rabbi. A madadin
Malama Yasira Shitu.
Salisu Umar tare da Awal Ɗanja da riƙe mana kyamara muke cewa a cigaba da kallon Salinga TV da ke kawo shirye-shiryen mu a online, YouTube, Facebook, Twitter, Telegram, Facebook da ainihin sauransu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.